Sunana Halima Gayam ga takaitattun labaran Channels na yau 24 ga watan Janairun shekarar 2020. Ƙungiyar Kiristocin Najeriya CAN ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sallami ilahiran manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan daga aiki sakamakon kisan gillar da 'yan ta'addan Boko Haram suka yi wa Rabaran Lawan Andimi. Shugaban ƙungiyar Dr. Samson Ayokunle ne ya yi wannan kira a sanarwar bayan taro da ya fitar jiya Alhamis, inda ya ce akwai buƙatar yi wa Majalisar Tsaron ƙasar nan garan bawul tare da shigar da sabbin jini cikin harkar tsaro. Ministan Shari'a kuma Antony Janar na Tarayya Abubakar Malami ya ƙi amincewa ya saba da ra'ayin gwamnonin kudu maso yammacin ƙasar nan akan rundunar tsaro ta Amotekun. A yayin taron manema labarai da ya gudana jim kaɗan bayan ganawar gwamnonin da mataimakin shugaban ƙasa wacce Malami ya halarta, Gwamna Rotimi Akeredolu na jihar Ondo ya ce babu wani lokaci da gwamnatin tarayya ta ayyana rundunar Amotekun a matsayin haramtacciya. A cewarsa, tawili kawai aka yi wa maganganun Antony Janar ɗin akan batun, amma yanzu babu wata matsala. Da manema labarai suka nemi Malami ya yi martani game da kalaman gwamna Akeredolu, Abubakar Malami ya ce komai ya fito fili yanzu, babu abin da zai ƙara. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo gida Najeriya daga halartar taron kolin shekarar 2020 akan zuba jari tsakanin nahiyar Afirka da Birtaniya wanda ya gudana a birnin London. Shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa da ministan birnin tarayya Abuja da babban sufetan 'yan sandan Najeriya da shugaban hukumar tsaro ta DSS da sauran jami'an gwamnati ne suka tarbi shugaban ƙasar a tashar jiragen saman ƙasa da ƙasa ta Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. Daga ƙetare kuma, Amurka ta bayyana cewar ba za ta sake ba da izinin shiga ƙasa na wucin gadi ga mata masu ciki da ke shiga ƙasar domin abin da ta kira da yawon buɗe idon haihuwa ba. Daga fagen wasanni kuma, Victor Moses ya ƙulla yarjejeniyar komawa ƙungiyar Inter Milan daga Chelsea a matsayin aro. Komawarsa Inter Milan zai ba shi damar sake haɗuwa da tsohon kociyansa Conte, wanda ya lashe gasar Firimiya da kofin FA a shekaru 2 da ya shafe a birnin London, kuma mai tsananin ƙaunar Moses, ɗan wasan baya mai shekaru 29 da haihuwa. Takaitattun labaran kenan, ni ce taku Halima Gayam ke yaba muku da jimirin kallo da sauraron mu.